Akan Gaskiyata, babi na 85. Bismillahirrahmanirrahim. Wani murmushin ƙasaita Aliya ta saki. Ta fara tafa hannaye tana zagaye Momi. Hajiya Laura, Hajiya Laura. Aliya bata shigo gidan nan domin auren ɗanki ba. Na shigo gidan nan domin yin aiki. A zatonki kin samo wadda za ta taimaka miki wajen tarwatsa rayuwar wanda kike yin amfani da shi da son tara abin duniya? Na san baki san darajar Khalil ba, tunda ba ke ce kika yi wahalar rainon cikinsa ba da naƙudarsa. Shi ya sa kika yi ta yunƙurin kashe shi da wahalar da rayuwarsa. Kowa a falon idonsa a waje yake. Wasu tuni jininsu ya kai 180 saboda ruɗewar furucin Aliya. Amma da ke zaune Mama na riƙe da ita, sai zufa take yi saboda harbinta da Momi ta yi a ƙafa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ke 'yar nan, me kike son faɗa ne haka?" Murmushi Aliya ta yi tana kallon Mama. Hajiya Fadima, lokaci ya yi da za ki fasa ƙwai. Lokaci ya yi da kowa zai san sirrin ɓoye. Lokaci ya yi da Khalil zai san mahaifiyarsa ta asali a gidan nan. Lokaci ya yi da Baffa zai san komai. Ɓoye-ɓoye ya ƙare. Dama burinmu bai wuce Khalil ya kama Hajiya Laura dumu-dumu da laifi ba. To alhamdulillah, dakon shekaru 37 da kika yi kina riƙe wannan sirrin, ya kamata a yau ki fesar da shi kowa ya sani. Ko don Khalil ya san kansa shi ma, ya kuma samu farin ciki irin na kowanne ɗa a duniya. Kowa a falon kallonsa ya dawo kan Mama da ke ƙoƙarin kwantar da Amma. A'a Fadima, bar ni a zaune. Ai ni abin da ke faruwa ma ya hana ni jin zafin yanzu. Kai jama'a, da ƙyar fa Amma ke magana wallahi, amma bakinta ya ƙi mutuwa. Miƙewa Mama ta yi tana takawa a hankali cikin falon. Gaban Anty Mami ta je ta tsaya, ta haɗa hannayenta waje ɗaya alamar roƙo. Bilkisu, ki gafarce ni, ki kuma fahimce ni. Bata jira amsar ta ba, ta koma gaban Baffa. Kai ma ka min gafara Alhaji, ka kuma fahimce ni. Ba ni da zaɓi sai na yin hakan. Shi ma bata jira cewarsa ba ta koma inda Khalil yake. Kamar mutum-mutumi, hannunsa ta kamo ta riƙe, idonsa a kanta, ita ma kallonsa take yi. Ka yi haƙuri yarona, na yi haka ne saboda nema maka kariya. Idan ba hakan na yi ba, na san kashe ka za su yi. Shi ya sa na zaɓi riƙe maganar a raina har ta kawo yanzu. Amma ban bar ta ba sai da na tabbatar kana zagaye da duk wani kulawata, haɗi da ƙwaƙƙwaran bincike domin tabbatar da gaskiya yanda kowa zai fahimce ni a ranar da zan bankaɗe komai. Ya Khalil bai iya ce mata komai ba, sai dai ƙwayoyin razanannun idanunsa masu kama da na jan gauta da ya zuba mata. Ba damuwa ta ja da baya gaban Momi da Hajiya Kaltum da aka gurfanar a ƙasa. Bayan Tahir duk ya saka masa anka a hannu. Ku kuma ina son ku maida tunaninku baya. Shekaru 37 zuwa baya da suka wuce. Harara Hajiya Kaltum ta zuba ma Mama. Momi kam roƙon Mama ta fara yi. Please Fadima, ki bar zancen nan. Na roƙe ki, zan biya ki ko nawa kike buƙata. Ban ƙi kowane sirri na ya fito ba, amma ban da wannan sirrin. Baki isa ba Laura, ba ki da kuɗin da za ki biya ni. Ko a baya, ba tsoronki ne ya saka ni shiru ba, ba kuma biya na kuka yi ba. Na yi hakan ne saboda yaƙinin Ibrahim zai ƙwato mana 'yancinmu a gurinki wata rana. Don na san Ubangiji ba zai taɓa barin azzalumi nasara ba. Na san ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi. Wani lokaci mai nisan zango, bayan aurena da Alhaji Abdallah, rashin zaman lafiyar mu ne ni da Laura ya saka shi auro Bilkisu. Duk da kasancewar Bilkisu ƙarama ce a cikinmu, hakan bai canza komai ba, sai ma daɗa hargitsewa da komai ya yi. Cikina ya zube har karo biyu. Duk mun ɗauka tsautsayi ne. Hankalina bai fara karkata a kan Hajiya Laura ba, sai lokacin da suka haihu tare da Bilkisu. Allah ya jarabce su da naƙuda rana ɗaya, amma Laura ta riga Bilkisu haihuwa. Sai dai ƙin faɗa mana abin da Laura ta haifa ƙawarta Kulthum ta yi. Ga ta nan da ranta.
Har sai da Bilkisu ta haihu. Kafin a faɗa mana abin da Bilkisu ta haifa, Doctor ya buƙaci kayan haihuwa, da ruwa da wasu magunguna da za a saka ma Bilkisu. Amma Amma idan baki manta ba, ke kaɗai muka bari. Alhaji ya tafi ɗaukar kaya da muka manto. Ni kuma na tafi pharmacy ɗin cikin asibitin. Rabon in zo in ga abin da ke faruwa, na yarda 'yar takardar da doctor ya bani. Dawowa na yi ina dubawa har ƙofar ɗakin. Amma ta riga da ta juya ma ɗakin baya, shi yasa ba za ta san me ke faruwa ba. Na duƙa na ɗauki 'yar takardar da na gani. Ɗagowar da zan yi, sai na ga doctor shi da wata nursing da Kaltum sun fito da baby daga ɗakin da Bilkisu ta haihu, suka shiga ɗakin da Laura take. Da sauri na afka ɗakin, babu baby gaban Bilkisu, ita kuma tana ta barci ma. Ina niyyar fita na faɗa ma Amma, sai ga nursing ɗin nan ta dawo da bebin ta kwantar gaban Bilkisu. Ji na yi hankalina bai kwanta ba, amma na kasa cewa komai, gudun kar ya zama zargi na yi. Fita na yi ina saƙe-saƙe har na sayo maganin na dawo. Na tarar Alhaji ya dawo, yana rungume da jaririya yana hawaye. Tambayarsa na yi me ya faru, shi ne ya shaida min bebin Bilkisu ba ta zo da rai ba. Hajiya Laura kuma ta haifi namiji. Tun a nan na san tabbas zargina gaskiya ne, su Laura sun canza yaran ne. Amma ban ce komai ba har muka dawo gida. Yaro ya ƙi shan nonon Laura. Daga ƙarshe ma da aka matsa, sai nononta ya koma fidda yellow ruwa mai maiƙon milk. An yi an yi kuma ta ƙi yarda Bilkisu ta shayar da shi. Ga jariri na ta azabar kuka. Sai da Amma ta yi mata tatas sannan ta yarda. Bilkisu sarkin haƙuri, kuma ta yarda za ta shayar da shi, duk da rashin ƙauna da Laura ke nuna mata. Amma hakan bai hana ta ƙin karɓar shi ba. Ana ba shi nonon Bilkisu ya karɓa kuwa. A lokacin ne na je har ɗaki na ma Hajiya Laura magana, na kuma faɗa mata su ba ma Bilkisu ɗanta ko kuma na fallasa su. Ga Laura nan da ranta. Ita da Kaltum suka yi min barazana da mutuwa, kuma suka ce in har maganar ta fito, wallahi sai sun kashe jaririn da ita kanta Bilkisun. A cewarta ita bata haifi namiji ba, wata shegiya a cikinmu ba za ta haifa ba. Ba tsoron kurarensu na ji ba, tausayin Bilkisu na ji, da kuma kashe jariri da suka ce za su yi. Don haka na yi shiru ina ta addu'a don neman mafitar yadda zan kuɓutar da jariri Ibrahim wanda ya ci sunan mahaifin Bilkisu. Ya mata alƙawarin idan ta haihu namiji zai saka mata yaron sunan mahaifinta. Da kuma aka samu akasin haka, tunda ba su san me ya faru ba, sai ya canza zai saka sunan mahaifin Laura. Ni na ta roƙonsa da lallashi har ya amince ya saka sunan mahaifin Bilkisu kamar yadda ya yi niyya. Na nuna masa hakan zai rage ma Bilkisu raɗaɗin rashin tata jaririyar. Ba mu wani kai ruwa rana ba ya amince. Ai kam an sha rashin hankali a ranar, tamkar za a ƙona gidan nan, don sai da Laura ta hargitsa kowa. Alhaji kuma ya burge ni, ya ce babu canji. Ban fasa gaya ma Ubangiji ba wajen neman mafitar hanyar maida ma Bilkisu ɗanta. Amma sai wata ƙaddara ta gifta min a lokacin. Na yi ɓarin cikina a asibiti kuma suka ce magani na sha. Dama shi nake sha duk lokacin da cikina ya zube. Sun rufa min asiri ne kawai. Kuma Alhaji ya samu maganin zubar da ciki a ɗakina. Da wannan damar Hajiya Laura ta ce ni ce na yi yunƙurin zub da cikin Bilkisu a baya kuma Alhaji Abdallah yana son yara. Ba tare da binciken komai ba ya sake ni a lokacin. Abu ɗaya ne ya saka ni baƙin ciki da sakin nan, shi ne sanin Laura ce ta ƙulla min. Ga wulaƙanci da Alhaji ya min lokacin saboda ɓacin rai da yake ciki. Na tafi ina tausayin Bilkisu, don na san za ta sha wahala a gidan nan. Tunda na koma Kano ake ta min barazana da rayuwa, kuma na san Laura ce ta sanya. Don akwai lokacin da aka sace ni, aka ɓoye ni kusan wata ɗaya. Hankalin iyayena ya tashi sosai, har aka sanya malamai addu'a sosai lokacin, ciki har da tsohon mijina, Malam Abubakar.
Cikin ikon Allah na samu kuɓuta kuwa. Mun je yi wa Malam Abubakar godiya ni da yayata. A nan ne ya gan ni ya kuma ce yana so. Babu wani ɓata lokaci aka sha biki. Ba don ina son sa ba, amma kyawawan halayyansa ya saka cikin kwanaki kaɗan ya mantar da ni Alhaji Abdallah. Duk da har lokacin ban haƙura ba wajen son kuɓutar da Khalil da mahaifiyarsa. Mafita ɗaya na samu lokacin ita ce Bintu, ƙanwar mijina. Duk da kowa ya san Bintu jarababbiya ce, ni ma tana nuna min halinta. Sannan kuma ta gogu da zaman bariki. A hankali na ja Bintu a jikina wajen kyautata mata, sai da na ga ta saki jiki sosai da ni, sannan na faɗa mata buƙatata na son zuwa ta nemi aiki a gidan nan. Babu musu ta amince, saboda ita dama 'yar son hutu ce. Babu wanda ya san me ke tsakanina da Bintu, saboda na nuna mata kar wani ya san hakan, saboda aikin sirri ne tsakanina da ita. Bintu bata dawo gidan nan ba sai da aka haifi Amatullah. Ni kuma har sannan ban haihu ba a gidan Malam Abubakar. Bintu ta ci gaba da min aiki wajen kallon kowanne shige da fice a gidan nan, ba tare da sanin kowa ba. Duk sun ɗauke ta a matsayin 'yar raino. Tafiya ta yi tafiya, Bintu ta zo min da labarin Hajiya Laura ta shiga wata ƙungiya, kuma Kaltum ce ta saka ta. Ita ma laɓewa ta yi ta ji hirarsu wata rana. Sannan ƙungiyar tana da haɗari. Safarar yara mata suke yi zuwa wasu ƙasashen duniya, ana saka su karuwanci. Wannan labari ya taɓa zuciyata. Na san Laura za ta yi abin da ya fi ma haka, saboda tana son kuɗin tsiya. Ana ci gaba da shurawa, Khalil na ta girma da wayo. Lokacin yana da ƙanne, don Bilkisu ta haifi Rufa'i, Sultan, Mujahideen, Amatullah, Ramadan. Abin da ya bani mamaki da Laura, ba ta yi yunƙurin kashe waɗannan yaran ba, ko kuma sace su. Wani tunani ne ya zo min. Na fahimci Laura ta bar Khalil ne don ya zame mata wata katanga a nan gaba, tunda shi ne namiji babba. Ganin hakan ne ya saka ni amfani da tawa basirar domin yin wasa da hankalin Laura ni ma. Bayan haihuwar Zunnurain da Mufida, na samo Sauda, ƙawa ga ƙanwata. Lokacin Sauda ta fara aiki, don lauya ce mai zaman kanta. Na roƙe ta arziki a kan ta auri Alhaji Abdallah, tunda dama ta san shi, yayanta abokinsa ne. Da farko ta ƙi amincewa, sai da na zauna na warware mata komai akan abin da ke faruwa na burin Laura da son tarwatsa gidan Alhaji Abdallah. Duk da har sannan ban san ƙwaƙƙwaran dalilin Laura ba na aikata hakan kai tsaye. Jin hakan, Sauda ta amince. Aka sha biki kuwa. Kun dai gane wa nake nufi, Ummi Amarya. Mama, da saninki kenan aka kai ni karuwanci? Gaba ɗaya falon juyowa ya yi yana kallonta. Aisha ce tsaye a bakin ƙofa, sai Kausar da ke riƙe da ita. Dr. Abraham kuma yana bayansu. Kallo ɗaya za ka yi mata ta baka tausayi, saboda rama da ta yi, sai uban haske da tsayi, idanu jajir saboda wahala. Aliya ce ta ƙarasa gare su da sauri, ta kama hannun Aisha, saman kujera ta kawo ta ta zaunar. Dr. Abraham kuma ya ƙaraso inda Amma take, domin ba ta taimakon gaggawa. Da ƙyar ta yarda aka yi mata allurar rage raɗaɗi, don ta ce babu mai mata allurar barci ya hana ta jin sabon al'amari. Sai da Baffa da su Tahir suka yi ta lallaɓa ta sannan. Ya Khalil kam na zaune tamkar wani hoto. Shi dai bin su kawai yake yi da rinannun idanunsa, amma ko motsin kirki ba ya yi. Duk da Aisha ta ji tun daga farkon labarin, hakan bai hana ta tsare Mama da kallon tuhuma ba. Ta rasa yadda za ta fassara abubuwan. Ummi Amarya ta ɗora da faɗin, "Haka ne Aisha, da saninmu kika je UK, amma fa ba da nufin tura ki karuwanci ba. Bayan shigowata gidan nan, na ci gaba da bin diddigin Hajiya Laura ba tare da saninta ba. Sai dai ban gane komai ba, saboda ƙarfin riƙe sirrin ƙungiyarsu da suke yi. Babu wata kafa da suka bari da wani zai samu shiga al'amuransu. Na yi iya yina na gaji.
Sai da na zauna na yi dogon nazari sannan na gane ya kamata a ce mun samu yarinyar da za ta je a nufin hajarsu. Ta wannan hanyar ne kawai za mu rinƙa samun bayanan sirri. Na samu Yaya Fadima da.